Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 26. Haske, haske maganin duhu, haske ya bayyana duhu ya yaye. Kano, Nigeria. Shekaru da yawa sun ja ɗauke da abubuwa daban-daban. Tsaye suke a gaban sashen SS Wali na asibitin Aminu Kano, inda ya danganci kula da masu cuta mai karya garkuwar jiki. Abba ne da mahaifiyarsa Hindatu hannun riƙe da ledan magunguna. Shi ne ya kawo ta kamar yadda ya saba. Suka doshi wata karamar mota ƙirar Starlet, fuskar su kataran kadahan, suka shiga suka fice daga asibitin. Abban ne ke cewa, ai mama idan na samu na ajiye ki yanzu yanzu lodi zan yi na je dutsen ma na dawo kafin la'asar. Sai ke ga wasu ƴan kwabbai sun shigo hannuna. Wani irin kallo Hindatu take masa, tana sanyin dariya tana kunshewa. Cikin mamaki tace tana mai nuna masa ɗan yatsa. Anya Abba, anya ko a nan kurkusa akwai mai son jarabar neman kuɗi irin ka? A ƙofar gida ka kafa tireda, kana kanikanci, kana koyarwa a Islamiyya, yanzu kuma ka tsara lodi zuwa Jigawa. Da su da za ka kira kawai interview ɗin da kuka yi kaci, an ɗauke ku aiki. Wannan neman kuɗi da me ya kama? Wata irin dariya ya kwashe da ita har da buga stiyari ya ce, ka ji mama, na san babu wani abu da ya baki haushi irin tiredan nan. Mama ki rena tiredan nan. To jiya nan da aka sayo miki zabuwa kika shashe baki da kuɗin tireda ne. Dariya take ta kama baki ta ce, trader? Ya ce, ahab, mama ai ku ne kuka rena sana'a. Mutane sun fi so su jira aikin gwamnati. To ina aikin gwamnatin yake? Yanzu wannan trader da kuɗin bautar ƙasa na kafa ta. Da a ce mutane za su ɗauki hanyar rashin dogaro da aikin gwamnati, su kafa kansu da kansu ba tare sun sa girman kai ba, to da an yaƙi talauci. Yanzu da kuɗin wannan trader sai ki ga an dallo miki sadaka. Ware hannayenta ta yi guda biyu ta yi masa da uwa tana cewa, uwaka, ka ga mara kunya? Ni kake wa maganar sadaka? Ka mai da ni kakaka ko? Suka kwashe da dariya. Ran Hindatu wani farin ciki ne jin ya ambaci aure. Tana fatan ta ga auren abbanta. Ko za ta kai? Ya ce ba gashi ba yanzu aikin ya samu daga Allah. Kafin ya samu fa, da sai mu zauna mu naɗe hannu mu maula. Allah ya ce tashi in taimake ka. Babu maraya sai rago mama. Shiru tai tana nutsar da maganganun Abba. Ya lura za ta faɗa tunani ya ce, "Ehem, ehem." Ta ce ya dai? Ya fara shafa ƙiyarsa yana cewa, yau ma fa na ga mutumin naki a ƙofar gida kafin mu fito. Allah mama yana wahala. Take annurin fuskar ta ya gushe, ta san maganar mahaifinsa yake. Mutumin da bashi da wajen ziyara sai ƙofar gidansa idan ya bushi iska, duk daidan ta yafe masa. Ya lura da ɗorewa fuskar ta ya ce, "Mama," ta dakatar da shi da sauri idanun ta falƙwalla. Abdulhakim, kada ka ce Allah ya ce na yafe mahaifinka, dan Allah kar ka ce. Ya ga yadda hankalinta yake neman tashi, ya dafa kafaɗar ta ya ce, to shikenan kada ki damu. Yafiya abin so ce amma ba tilas ba ce. Allah ya ce ayi koyi da hakan amma ba dole ba ne. Ita wata abaci da kan zo daga zuciya. Idan har ta zo miki zuciya ba sai a haƙura. Motar ta yi shiru. A lokacin ya zo wani sha tale-tale, ya kalle ta fuska a sakace ya ce, ai kuwa kamar kin dan daɗe baki je ƙofar Wambai ba. Ya kamata ki dan yana a can yau ku sha hira. Alabashi idan na dawo daga dutse sai na biyo na ɗauke ki. Bai jira amsar ta bai karya kwana ya ɗau hanyar gidan kakarsa. Murmushi dai Abba ya dage sai ta shirya da ƴan uwanta. Haka ya tara sai yi musu nasiha akan zumunci. An samu abin ya dan daidaita. Mama, mene kuma? Ta faɗi, ta san Abba ba zai bar zancen ubansa ba, sai ya bibiye ta da wa'azi. Mama kin ga ita duniya mafi yawan ta jarabawa ce. Shin zaki iya tuna irin laifukan da kike ganin kin yi wa Allah, amma kika iya ki roƙe shi gafara? Shin ya kai tarin laifukan da baba ya miki? Mama da a ce fa mu mutanen duniya mun san irin abin da za mu fuskanta a ranar gobe kiyama, da mun daina wahalar da kanmu akan duniya. Shin kin san suratul zalzala da Allah ya wa laƙabi da girgizar ƙasa, wato ranar ƙarshe? Allah ya ce a ranar ƙasa za ta fitar da duk wani abu da ke cikinta, mai kyau da mara kyau, saboda shi zai umarce ta ta yi hakan. A ranar mu halittu za mu tarwatse mu rikice muna roƙon ya nuna mana ayyukanmu. Sai Allah ya ce, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wani wanda ya aikata wani abu mai kyau na alkhairi ko da ƙwayar zarra ne to zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka duk wani wanda ya aikata abu mara kyau na sharri ko da ƙwayar zarra ne zai gan shi. Mama so nake ki waye gari a ranar alkhairin ki yafi duk sharrin ki yawa. Kwalla ta cika mata ido amma murmushi take a daidai lokacin sun iso lungun gidan. Ta goge idonta ta ce, to na ji na yafi. Dariya ya ce, to a ce ya zo kenan a daura? Da sauri ta ƙara sako masa da uwa ta ce, Abba ka ci ƙaniyarka. Dariya yake kilkita mata ya ce, au ba za ki auren ba kenan ko za ki aure shi? Fita ta daga mota cikin sauri ganin Abba na neman mai da ita kakarsa. Irin wannan wasannin ya fi janta da su don sanin tana cikin damuwa game da ciwonta. Bayan ta fita ne ta nuna masa ɗan yatsanta alamun gargaɗi ta ce, ban da gudu ka ji na gaya maka. Insha Allah ya faɗa. Ya ribas alamun zai tafi. Ya leƙo ta windo ya ce, mama zancen nan fa da gaske nake na sarkan nan. Ta ce, ho ɗan nema, Allah ya nuna mana. Yana dariya ya ce amin. Sai ta jiran ta fes tana mai son ganin wannan rana da za a kawo mata sarka. Mota ya yana ɗaga mata hannu ita ma tana ɗaga masa. Bata ba wajen ba har ya ƙule. Bata gaji da kallon gudan jinin ta mai tarin ilimi da hangen nesa. Ta san tana cikin kwanciyar hankali amma ciwon tana bata tsoro. Shekaru na ja wasa-wasa cin jikinta yake. Ta san ko ta mutu Abba zai mata addu'a. Abba ba zai daina roƙa mata rahama ba. Shin ko za ta ga auren abbanta? Ta ce, Allah masani. Tsaye yake na ɗaura agogo a hannunsa na hagu, wani abu da ya zame masa halayya, hankalinsa ya rabu kashi biyu. Wasan ƙwallon ƙafa yake kallo, sannan hankalinsa na matakalar bene inda yake jiran Ruƙayyatu. Zuciyarsa ta wani ɓangare tana tunanin ko zai fara neman wata hanyar samun kuɗi ne, ba wai dogara da aiki kawai ba. Ya fara shawarar kai spare part na motoci ƙasar mu ta Najeriya.
Hakan yana da nasaba da cewa kwanan nan ya ji asusun bankinsa ya yi ƙasa saboda hidindimu. A halin da yake ciki ya biya mahaifiyarsa da Almustapha Junior su kawo musu ziyara. Shirin da yake na zuwa tarbo su ne, amma kuma ga shirka ita bata sako ba. Ya gama ɗaura agogon sannan ya ƙara kallon bene lokacin da ya ga tana saukowa. Shiga Hausawa ta wata koriya atamfa mai ratsin fari da aka yi wa ɗinkin siket da riga. Har ta ƙaraso ta zauna bai ɗauke idonsa akan ta ba. Frere, ya haƙuri, kana ta jira na ko? Almustapha ya ɗago ya kalle ta ba tare da ya bata amsar tambayar ta ba. Ya ce, kin sha maganin ki? Har yanzu tana gwagwarmaya da cutar da ta shafi ƙwaƙwalwa. Har yanzu tana kan magunguna ne. Tana fuskantar matsaloli irin na masu larurar. Sai dai magungunan da take sha suna matuƙar taimakawa. Shi yasa ba lallai Rukayya ta dawo daidai ba, amma wanda aka samu ma an gode Allah. Murmushi tai tana mai jinjina damuwarsa akan harkokinta. Ta ce na sha. Ya ce abinci fa? Ta ce na ci. Hannunsa ya ɗauko guda biyar ritsa ƙugunta a daidai tumbinta. Ta zame tana dariya ta ce, lafiya ka kuwa? Ya ce shi ma yana dariya. So nake na auna ko kin ci ɗin kin ƙara ƙiba? Bai bari ta amsa shi ba ya ce, wato ki a dole Bahaushiya ko? Kin ɗauki Hausar Kanawa ƙarfi da yaji kin ɗora wa kanki. Hausar Nijar ma yanzu kin manta. Kama baki ta ce, nin manta mi? Ya za a yi mutum shi manta tushe ne? Ai Nijar ba ta gushe min cikin zuciya. Dariya suka yi ce, a ƙwarai ki ‘yar gado ce. Ni ma Nijar ita a tushe na. Mutumin arziki ba shi manta tushe ne. Allah shi haɓaka Najeriya da Nijar gabaki ɗaya. Tana murmushi ta ce amin. Ya ce da ita yana dube-dube. Ina Mamadu ne? Ta ɗaga kai a hankali ta kalli benen kana ta ce, bacci yake, sai na ce bari lokacin tafiya ya sai na sako da shi. Ɗauko shi, haka kawai ce da ita yana duba agogon hannunsa. Ta tashi a hankali ta hau benen ta ɗauko ɗan jinjirinta a farin shawul. Ya karɓe shi yana tsaye ya fara jijjiga shi ba dan yana kuka ba. Yaron bai fota uku bai buɗe idonsa tar, uban ya ce, Allah yaron nan da ni yake kama. Ta ce wannan zancen ai na haddace. Ya ci gaba da kallon sa yana tuno irin adadin gwagwarmayar da aka sha kafin ya zo duniya. Samun yaron da sai da ya sanadiyar da aka cire uwarsa mahaifa. Ta sha magunguna na hana ɗaukar ciki har suka yi mata lahani. Allah ne kawai kadarta yaron zai zo duniya. Kallo ɗaya masa ranar farko ya san ya dace da sunansa, Muhammadu. Ƙaunar yaron na shiga ransa yana ƙara godewa Allah. Ya mayar da shi ɗan wani gado a falon. Ya ɗauko wani zani yana nuna mata, ya ce an kawo fa. Cikin tsananin ɗoki ta karɓa, zanin mamma ne. Wani tsohon hotonta ne bayar aka yi zane da shi. Tana ta kallon hoton ƙwalla ta cika mata ido. A shekaru da dama ta yi kewar mamma. Mamma ta tafi a lokacin da ya kamata ta ji daɗi. Shin ko za ta yafe mata? Takan ji wannan nauyi na damin ƙirjinta, kamar ta ci amanarta. Ya karɓi hoton ya sakala a wani bangon falon, ya dawo yana cewa, mu a nan gidan ba a kuka, mutum ɗaya aka yarje ya kuka. His Royal Highness Muhammadu. Dariya take yi sosai ta ce, wannan dole ne ai, kuka hadda na gyara akwai shi. Ai kai ya biyo, kana yaro kai ma an ce ai ba dama. Ya zaro ido da mamaki ya ce, waye? Ni? Ni da ina jinjiri ake ce min damo sarkin haƙuri? Ai sai na kwana da yini ba a ji kuka na ba. Ya kashe idonsa guda ɗaya. Au haba, to tunda mummy yanzu za ta iso ai sai a tambaye ta labarin daman nan. Ya nuna mata ɗan yatsa da sauri yana cewa, ke, ke, wallahi ki kiyaye ni. Dariya suke yi mai da idonsa kan hoton mamma ya ce, iyayenmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, ya musu rahama ya yafe musu. A sanye ta ce amin. Wannan kan agogon bango ya kalla ya ce, ina ga lokaci yayi ya kamata mu tafi kasi hijira. Da fatan kin tanaji chocolate ɗin da aka ce miki na mutumin ki. Ta kama baki ta ce ni na isa na manta abin da aka fi sati 2 ana jaddada min. Ya ce a lallai kam. Yana ɗauko jinjiri daga kwanton da aka kwantar da shi, ya ci gaba da cewa, ai kin gama siya yaron nan da abin duniya baya ji da kowa sai ke. Ta ce Farera kamar kana kishi. Ya ce no, ni ma ni da ɗan uwana za mu building team guda against you two. Sai kuma ta ga ya ɗan canja fuska ya ce, idan suka gama hutunsu tare za mu koma gida Najeriya. Da ni da ke za mu je gidan baban Ali. Bai kamata a yada shi ba. Ta yi shiru kamar wutar nefa ta ɗauke, tana tuno irin bala'in da ta shiga a wannan gida, da irin silar da ya janyo mata. Ya kamo hannunta ya ce, you have to be strong. Duniya ba ta ragwage ba ce. Ta gyaɗa masa kai, sai kuma hawaye ci gaba da zuba daga idanta. Babu wani abu da za ta iya ce masa, ya riga ya gama mata komai. Dama ta haɗu da shi da wuri, dama abubuwan da suka faru ba su faru ba. Ta tuno labarin da ya zo musu na mutuwar Liba, sai jikinta ya ƙara yin sanyi. Ya ce ya dai? Ta ce a sanyaye, kana ga zan warke wata rana? Kana ga zan zama mai hankali kamar kowa ba tare da na sha magani ba? Ina ga zaki rayu ki faka wata rana Ruƙayyatu. Ina ga wata rana zaki zama malama ki ba waɗansu labarin rayuwarki. Ina so wata ran ya zama wata tashiri ta dalilinki. Wata ran labarin mu zai zame wa wasu izina. Kuka take ta rukunkume shi tace, ni ba zan zamo ni ba idan babu kai. Shin ba gane hakan ba? Bubbuga bayan ta yace, shin ban gaya miki mutum ɗaya aka rijiyo a gidan nan ya kuka ba? Ta zame tana dariya tace, oh. Ta sa hannu ta ɗauke jakarta, ya ɗauki ɗan makullin mota. Tana dariya ta bi shi a baya. Sai suke haraba airport ɗin wajen karɓar waɗanda suka iso. Can suka hango Momi da Almustapha Junior. Da gudu ya saki hannun kaka sai ta gurin Rukayya tana cewa mama. Ta rungume shi tana cewa monga con. Almustapha ne ya janye shi yana cewa kai saka min matata. Dariya suka yi ta mishi, Momi ta ce Allah ya shirye ka. Sai gaggaisa cikin annashuwa da farin ciki, ana ta hayaniya yaushe rabo. Momi tana dungure kan Mamadu wai bibiyo ɗanta mai sunansa a kyau ba. Momi ta karɓi bebin suka fara fita daga harabar gurin. Almustapha ya ce su yi gaba ta bashi fasfot ɗinsa a ɗauki kayansu. Rukayya ta za ta bi su ya finciko ta. Ki malama, waye ɗan da kwanki? Dariya ta yi, hakan takan yi dan bata fiye yawan magana ba. Shirgin kayan Momi ta jiko. Ya san bai wuce ta yi musu kayan abincin Najeriya ba. Kafin ya ankara ta tsinci 'yan ƙananan kayan ta ɗora a keken turawa ta yi gaba. Sai a lokacin ya lura manyan jakunkunan ne a gabansa.
Ya dago da sauri ya ga ta yi gaba tana dariya. Ya kwala mata kira yana mata alamu da hannu na kama kunne da shauɗa bulala. Sai mata taɓi baki alamun unhu masa. Dariya suke yana cewa zan kama ki ne. Ya loda kayan yana murmushi ya ce, Jesus Amoros. Ya bi ta a baya, doguwar tafiyar da ta zame musu tattaki a cikin haske. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari na mai tafiya. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga marubuciyar labarin, Hajiya Zahra Tabi'u, wacce aka fi sani da Donut Ferry, wacce ta ba mu damar karanta littafin a wannan gida. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah kuma ya sami amfani da koyarwar da muka samu a cikin labarin. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Haka zalika ina so in yi amfani da wannan dama wajen ba da haƙuri ga 'yan uwa 'yan tsakar gida waɗanda wannan labari bai musu daɗi ba. Musamman a farkon labarin wani ɗan cece kuce da ake na wasu abubuwa da ba su yi wasu daɗi ba. Ina mai ƙara ba ku haƙuri da ƙara kuma tunatar da ku cewa shi labari na duniya haka yake, dole yana taɓa kowane ɓangare ne na rayuwa. Wataran za a taɓa abin da zai maka daɗi, wataran kuma za a taɓa wani abu da kai ba zai maka daɗi a ranka ba. Sai dai haƙuri, labari na ƙirƙira ko hikaya, ko kuma labari na rayuwar zahiri haka ya gada. Ina so kuma in ƙara yin godiya ta musamman a gare ku 'yan tsakar gida, bisa ga yadda kuka dage wajen bibiyar labarin tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa, da yadda kuke min fatan alkhairi da ƙarfafa min gwiwa a duk lokacin da na so ne rauni. Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata duk wata soyayya kuna nuna min. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar ni tare da ku. Kamar yadda kuka sani, a cikin watan azumi ba ma karanta Nobel. Dalili ne ya saka muka kawo wannan ƙarashin da ya mana saura. A nan zan yi ban kwana da ku na ce ku tsumaye ni bayan sallah inda zan zo muku da wani sabon labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.